Wani ne ya mata fyaɗe ya gudu. Da ya gudu, bayan ta haihu mun ka tafi gidansu yaron. Mun ka ce ta haihu, yanzu me ya kamata a yi, mu tambaye su.
A to, tun kafin ta haihu ya san ya mata kuma ya san tana ciki?
Ya san ya mata, sai ta gudu.
Yaushe kuka san tana ciki misali?
Gaskiya ni ban san tana da shi ba sai da ma ya kai wata 8.
A to, bayan ya kai wata 8 ɗin misali, ta sani, an je an gaya mai cewa ta yi cikin?
Eh, an gaya mashi, an te nan wurin mai garin garin. An ka gaya mashi, an ka ce ciki gare ta. Sai shi kakan yaron ya ce a batta da cikin ta ta haihu. In ta haihu duk abin da ya kamata za su yi, kuma ba su yi komi ba.
Saurara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, waccan boyar Allah mai ɗoruwan hijabi ita ce da wannan yaro wacce wanda kasancewar tana da ɗan matsala haka misali ta shan inna da wani matashi ya mata fyaɗe, ko in ce ya mata dai ciki da ta ƙarfi misali, ba don taso ba, wanda ya tabbatar da cewa shi ya yi kamar yadda suka faɗa mana cewa haka, duk da yake ba mu gayyato shi mun ji ta bakin shi ba. Bayan ya san tana cikin kuma ya gudu, inda suka je wajen kakan shi suka mai bayani kamar dai da suke gaya muna cewa sun ma kakan bayani, kuma kakan ya ce a bata da cikinta, in ta haihu za a san yadda za a yi. Kaga kamar suka mana bayani haka, ya tabbatar kamar sun gano cewa shi ya yi. Inda kuma bayan Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ɗan ɗa kamar yadda kuke gani, an kai wajen kakannin kuma sun nuna ba ruwansu, ba za su ansa ba, a je a batta da abinta. A shi sa suka yi wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin ɗan adam domin a bi a nema masu haƙƙinsu. Ga bayanin daga bakin ita yayat wacce aka ma al'amarin. Mi a cikakken sunanki?
Zainab.
Daga ina?
Runji.
A Runji wani gari?
Bungudu.
Bungudu Local Government. A ga ku a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wadda ke nan Kambari Plaza a Doli, garin Gusau. A me ke da ku?
Fyaɗe an kamata.
Ita wa kenan?
Ita Aisha.
A kamar ya fyaɗe?
Wani ne ya mata fyaɗe ya gudu. Da ya gudu, bayan ta haihu mun ka tafi gidansu yaron. Mun ka ce ta haihu, yanzu me ya kamata a yi, mu tambaye su.
A to, tun kafin ta haihu ya san ya mata kuma ya san tana ciki?
Ya san ya mata, sai ta gudu.
Yaushe kuka san tana ciki misali?
Gaskiya ni ban san tana da shi ba sai da ma ya kai wata 8.
A to, bayan ya kai wata 8 ɗin misali, ta sani, an je an gaya mai cewa ta yi cikin?
Eh, an gaya mashi, an te nan wurin mai garin garin. An ka gaya mashi, an ka ce ciki gare ta. Sai shi kakan yaron ya ce a batta da cikin ta ta haihu. In ta haihu duk abin da ya kamata za su yi, kuma ba su yi komi ba.
Ok, kenan dai sun yarda da cewa cikin na ɗansu ne kuma tun farko.
Eh to, sun yadda, ban sani ba.
To bayan ta haihu kuma kice kun je?
Ni tahi da ɗan ɗan in mashi magana. Sai ya ce shi dai wannan magana a batta, a batta da ɗan ɗanta. Ba sai an yi wani tada hankali ba. Mutane da yawa ga sunan irin su suna yi, mahaukata suna yi, ana barin su. To ni kuma ba mahaukaciya ba ce ita. Ba ta dai da hannu da ƙafa.
A to, bayan ke kai yaron, akwai wani zama da an kai domin a samun wata maslaha tsakani ko kuwa?
A'a. A'a, ba a yi ba gaskiya.
Ba wani abu da an kai haka da sauransu?
Ba wani abu da an kai.
To shi yanzu ina shi wanda ya abu yake?
Yana can, bai dawo ba, yana Sokoto.
Yana Sokoto? A to yaushe ta het?
Tun da tana da ciki fa.
Da ya tabbatar da cewa cikin nashi ne?
Tana da ciki sai ya tahiya ta.
Eh, ina jinki.
Shi kenan.
A to yanzu ga ku a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zama kanta ta reshen jihar Zamfara. A me kuke buƙata wannan ƙungiya ta?
A nema mata haƙƙinta. Muna so a bi mata haƙƙinta.
Eh. To Allah ya sa mu dace.
A gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan bayan Allah da suka zo, inda suka kawo koke akan cewa wani bawan Allah ya ma uwarsu fyaɗe kuma har ta haihu, inda ya sani don har sun je ga kakan shi kuma ya tabbatar da cewa a bari in Allah ya sa ta haihu za su san duwar za a yi. Kuma yanzu ya gudu, sun je sun kai ma kakan, kakan ya nuna a batta da abunta irin babu ruwan shi. To ga sun zo a wajen ku, ya kuke ganin al'amarin kuma ya za a bi domin nema mata haƙƙinta?
To, na farko dai, duba da la'akari da ita wannan yarinya kusan tana da karamcin ko kuma in ce rashin hankali, ɗan taɓin hankali haka, kuma ga ta musakanya ce, tana da matsalar hannu da kuma ita kafa. So wannan ba ƙaramin ganganci ba ne ko kuma in ce kuskure ko cin amana na faɗa ma irin wannan mutane, wanda yake aikinmu ne, dole ne mu kare hakkin marasa lahiya da mara hankali ma, mahaukaci ma za a ce mahaukaci ne gaba ɗai, saboda idan ba a kare musu mutuncinsu, mahaukaciya ba za a zo ta walwala ba cikin gari a ce ba a samar da irin ga matsaloli ba. Insha Allahu za mu gayyato kowane ɓangare da ma ainihin ita majalisin da an kai zama na zaman sulhin haɗin an yi kamar da sun kai muna bayani. So wannan matsala ita dama ba haka aka yi mata ba. Ko da abin ya faru, ya kamata a kai ga wata mahukunta don ta yi ma abun iyaka ko kuma ta yi ma abun tsakiya ko kuma ya samar da wani bagire wanda yake yanzu abun na iya lalacewa ko kuma abun ya wargaje kuma an ce ya wargaje. So insha Allahu za mu shiga mu hita mu tabbatar da ganin cewa an yi adalci kowane ɓangare, ba ga ita mai koke ba kawai, har shi wanda ake koken kansa, mu ga cewa an yi adalci daidai kamar da ainihin shari'a ko kuma in ce tsarin dokoki na ƙasa suka tanada a jihar Zamfara, in Allah yadda. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 49 4755 ko ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen jihar Zamfara suke bamu da kuma mutanen ƙasashe daban-daban suke ba al'ummar jihar Zamfara. Allah ya samu dace kuma Allah ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'Yar Dole a Kambari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.